Fatima Nabulsi Baƙo MFR, malama ta sallah. Kuma mukan tattauna akan tsari na yadda ake gina auren har zuwa zamantakewarsa, kai har tarbiyya da dukkanin abubuwan da suka shafi aure na kowane ɓangare. Kamar yadda shirin da ya gabata malama ta yi cikakken bayani na yadda ake gudanar da biki a musulunci. A wannan lokaci kuma za mu kalli ɓangare na bayan an kammala biki, yanayin yadda za a ɗauki amarya a kai ta, da kuma wato shi kansa angon, yanayin tsarin da za a yi har zuwa ga lokacin da za a kai shi gidan auren wajen amaryarsa. Kafin ta fara bayani akan hakan, za ta yi sallama a gare ku. Malama, sai ki sallama ga masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullah wa barakatuhu. To, kamar yadda kika yi bayani akan yanayi na tsarin biki a musulunci, bayan an yi biki an yi raƙashe dai amma ba tare da an zaƙe ba.
Na'am. Na'am. Eh, an kakkarya dokoki ba.
Yawwa, duk da dai akwai waɗanda na ga sun kalli shirye-shiryenmu na baya, kina ta magana akan maza marowata, suna mata suna ta yabawa, suna ta magana a kai.
Na'am. To ai ɗan miƙowa Malam Abubakar daɗi ne da ita. Kullum ya ce shi bai samu a kasuwa ba, dan Allah da Annabi. Ha ba jama'a.
To, yanzu mu kalli tsari na idan aka ɗauki mace aka kai ta ko kuma za a kai ta, wane tsari ya kamata a bi idan muka kalli al'ada, abin da musamman al'ada ta tanadar ko kuma aka saba yi wanda bai ci karo da addini ko shari'a ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yaya tsarin da ya kamata a bi bayan an gama ɗaura aure, an yi biki, duk an gama wancan shagali, an zo kuma yamma ta yi ko dare ya yi, za a ɗauke ta a kai ta gidan miji?
Na'am. Na'am. To. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa masu albarka, ga mu a filin mu mai albarka mun dawo ciki da kuma masu sauraron mu maza da mata da muke fatan bibiye mu a hankali za su ga inda za mu kai insha Allahu rabbi.
Na'am.
To ina muku sallama ta addinin musulunci. To Malam Abubakar, abin da kake magana kai wato wajen tsarin kai amarya. To yanda muka sani ake yi kuma bai saba wa shari'a da addinin musulunci ba.
Eh.
Idan aka je aka gama wato wannan tsari za a kai amarya bayan ɗaura aure da za a kai amarya, to akan nemi iyayenta su yi mata nasiha. Kamar inda aka ɗauka aka yi ake yin shi, aka yi samu waɗanda za su daɗa gaya mata. Kuma cikin nasiha da ake fara mata na farko, ana yi mata nasiha tsoron Allah.
Na'am.
Ki ji tsoron Allah, za ki tashi daga wannan gida ne mai girma zuwa gida mai girma. Ba a ta tashi daga gida zuwa ƙaramin gida, a'a, ba tashi daga ƙaramin gida ana sai ma a ƙasƙanta gidansa fifita gidan mijinta. Za ki je cikin wasu jama'a wanda baki saba zama da su ba.
Na'am.
Za ki je cikin jama'ar da baki san yadda ɗabi'unsu yake ba. Amma ɗabi'ar ku ɗaya ce, ɗabi'a Islama, domin gidan musulunci aka kai, gidan tarbiyya aka yake. To abin da muke so da ke, ki yi gaskiya, ki yi amana, ki yi haƙuri, ki yi tsafta, ki ga girman magabatansa. Ki sani cewa haƙƙin da ike kansa haƙƙin iyayensa da ku ne. Kada ki yadda ki ba shi ƙofa isa da ɗaya girmama ɗaya. Ke mun ɗauke ki tun daga farkon haihuwarki, mun ba ki tarbiyya ingantacciya, mun sanya miki tsoron Allah, mun nuna miki kaza. Duk iyaye su karanto abin da suka yi mata a lokacin nan. To mu abin da muke jira a gare ki yin sakamakon biyan mu da ke, zamanki da mijinki da tsoron Allah, zamanki da mijinki da gaskiya, girmama mijinki, ɗa'arki da shi, shine mu kin cika mana burinki.
Na'am.
Domin ku yanzu ki da wata aljanna da ki samu sai kin mijinki, jannat da aljanna ta ƙarƙashin daga mijinki. Da haka da'a da muka fara koya miki, a same ki, kar ki yadda mijinki ya same ki da abu guda uku: wasa da sallah, sakaci da ilimin da aka baki, tsaftar jikinki.
Na'am.
Lalle waɗannan ki kiyaye su, zaki martaba a gurinsa. Kuma haka yake, duk yadda za ka ga mata wannan ta riƙe wannan uku, za ta samu 30, kowaɗe ya ja mata 10. Wannan ukun ta riƙe shi, ta riƙe abin da aka wato farko shine haƙƙin Allah, sallah.
Na'am.
Domin duk macen san haƙƙin Allah, san haƙƙin mijinta. Duk wanda baya wasa da sallah za a samu cikar amsa. Domin ko a ita sallah take hana komai, ta na alfa sha'i wal munkar, ita take hana duk wani abu na saba wa Allah.
To in aka ga mata riƙe ta ne ta riƙe sallah, to iyaye ku tabbata kun gama cin nasara. Na biyu, an ɗauko hanyar cin nasara. Na biyu shine ki kiyaye tsabtar kanki bayan sallah. Lalle ki kiyaye tsabtar kanki, kada ki yadda mijinki ya ga wani abu a jikinki wanda ce miki kash ko ya raina ki ko jiki shi.
Mm.
Sannan auƙat ɗin su damai abin kiyayewa ne gare ki. To aka faɗuwa ta kama da matakai za a ɗauki amarya
Na'am.
gidan miji kamar inda ake tsarin sa a nan. Wannan kuma abu ne mai kyau, domin duk wani abu ne kawai al'adan ba za mu kushe ta da ta musulunci ba.
Na'am.
Za su zo neman karɓa. Kun ga an tabbata ba wai ango ne izo ya figa ya taɓa ita ba. Iyayensa sun zo, to ga amana nan mun baku, Allah ya taya muku riƙonta. Ku sani iyayen miji, kar ku turo wawayen mata wakilcinku.
Mm.
Irin sigar da suka shigo gidan silikanku ita ce ɗabi'arku. Idan kun turo waɗanda bai san haƙƙin Allah da haƙƙin darajar mutane suka wulaƙanta al'umma, sunan ku wulaƙantattu, sunan ku ma mutanen kirki ba mutanen banza.
Na'am.
Don haka ina so a nan in kira da iyaye mata da masu kansu maza a kula waɗanda za a yi wakilcin ɗauko amarya, domin a inda ake yi bai saɓa ba. Mata da suke ɗauka su zo su ɗauki amarya a ba su bai saɓa ba.
Mm.
So da haka ku san waɗanda za ku wakilta. Tun sanin mu da dattijai ake ba, kuma a shari'a haka ake so a ɗauki zuwa akal ma'abota hankali, domin ma'abota hankali su ne manyan mata suka san me za su yi.
Mm.
Ku tura su, idan aka ba su amana za su zo su ɗora muku mun karɓo ta an ba mu amana, domin za a kuma kayan nan gare ku ganta.
Na'am.
To wannan karɓowar da suka yi ba lalle a ce sai an takura ba, an kai uwar miji miji ba kai ba zama wani bala'i don tashin hankali ai rigima. A wannan fa amarya sabu aure bai kusa mutuwa, kuma zama sunan mutuwa aure. An ɗauko amarya uwa ta kwame a gida kaman ganda kusa sai an kawo ta ne wannan duk ba me ne me tun da aka ba ku ɗin gurin wa an gama.
Mm.
Amma ta kan idan ba a kawo amaryar na ba, su kuma mai yiwuwa gurin da nisa gidanka amaryar wa'anda suka kata suka saba kai da ya su sa matsala nasu auren. To idan dan ne idan aka gama auren ku iyayen ba za ku je ba ku sami yarinya gida ai ku ci.
Mm.
Ai an gama karrama ku tunda aka ba ku. Dan wannan gaba ce da nake son faɗa a kanta.
Mm.
Ana samun matsala babba wai kan an ɗauko amarya daga gidan iyayenta ba a kai gidan iyayen miji ba. Wallahi wani in ba a yi sa'a ba ana ganin lokacin ƙura kai ta gidan miji sai an nemi saɗan ko sakin yar. Ku ji da kyau iyaye, wannan kuskure kuke ba inda shari'a ce dole sai aka muku ya. Ai an gama muku, an ɗaura an baɗa tasa ce. Kai da kake uba ko uwa haƙƙin ku je gidan ku yi musu nasiha ga baki ɗaya.
Mm.
Ko ba gaskiya ba, wannan shi da abu ne mafi tsari. Da aka wani al'ada da ake ku daina matsa, an ɗauka kai ta karamci ne a kata a ganta dan a taƙaita wasu zuwa. A ka amarya a ganta a mata addu'a a komai a kai ta ba laifi ba ne.
Mm.
Amma idan guri ya ƙure, tun da yanzu ai namu hanyar gwarza ake kai su kusa ƙauyuka, da ɗauki ɗa ga ce ɗanka yana ina an tafi da shi ina ne unguwan da nisa sun fi cikin gari.
Mm. Na'am.
Da haka wasu kafin a ce kuɗin da kai amarya, wallahi ba ya sa wata amaryar in ma da wata yar ke mai ƙaramin ciki ta bar da cikin ta cikin lungunan da ake so da gargajab gajab.
Eh.
Da haka a yi haƙuri wajen kai ta, idan wakilai su suka karɓe ta a danƙa musu.
Na'am.
Ai ku aka bawa na me ke uwa ba ka baki da hura hanci ba ne yanki ne ko kana kika kawo dan tsabar rashin kunya danki da fara kira masifa ba ka miki amarya aure su da kakin ganta ba, me zai kare ki da ganin ta? Ku dinga kawaici, ku dinga kunya, a dinga ɗauka abin da yake mai girma a shi.
Mm.
Ba shari'a ce ta ajiye dole sai aka miki ta ba.
Na'am.
Wannan ana yi ne ko an dan ku ji da kyau, ba shari'a ce ta ajiye ba, girmamawa ce.
Na'am.
To sai a ɗauka ko kuma idan kuka san da halin kai ku gidan iyayen mata kar kai ku kai ta, ku kuma ƙara wa girma da daraja, sai a kai a ba uwata ta girma, an ƙara ƙulla soyayyar su akai.
Mm.
Mai yiwuwa tana so a ga karrama, to idan dai ba wani abu ne ƙure ba a kai ta a karrama ita ma uwar ta ji daɗi shikenan. Sai a kai ta ɗakin mijinta, ta ita ma ta gidan iyayensa, ta san martabar, ta san daga ina ya fito, an gan su. To
To, malama, mu kalli wani abu.
na'am.
Misali lokacin da ake irin wannan nasihar, waɗansu ba tare da suna nusashe da ita kanta amaryar cewar a yi mata nasiha akan ta ji tsoron Allah, ta kiyaye dokokin Allah, sannan kuma ta san haƙƙoƙin mijinta da suke a kanta. Wasu iyayen ko 'yan uwa sukan yi nasiha da cewar ko kuma sukan furta kalmar "sai dai fa ki yi haƙuri, sai dai ki yi haƙuri, sai dai ki yi haƙuri."
Mugu kenan za a kai ta gidan shi.
A yi ta maganar haƙuri zai haƙuri, sai fa dai kin yi haƙuri.
To to kenan.
To wai haƙurin nan akan menene za a yi ta jaddada kalmar sai ta fara kuka a wajen.
Da a ƙorta ɗauka da bala'i za ka ta gidan aure bayan gidan daɗi za ta je sai ta fara kuka. Tunda wata take to Wancan dai fa sai dai ki To ba ta kana mun shi kuma To kun gani duk abin da aka zo ta ɗauka cewa wani tashin hankali aka kai ta, sai ta ga ya tana yi.
Sai dai fa ki Kowa idan ya zo sai dai ki haƙuri.
Ba na manta an taɓa yin irin wannan yarinya da za a kai ta da aka ta sai wani wallahi aka ta dinga wannan uban zumbuɗa mana ihu. Aka ɗauka tunda ni ba zan ba na shiga cikin in za a yi abin 'ya'ya. Nakan ban na gaba da ni tun ina da manya, ni a tsakiya nake, ina da yayye, ina da ƙanne. Nakan bari wannan yarinya ta dinga wannan kururuwa za a kai ta har an rage ɓaci wanda ta ce ku ƙyale ta dan Allah kar ki tafi. To irin wannan ba a san me aka firgita yara da shi ba suka tsorata da gasken gaske. An gane? Ba a san me aka gaya musu suka razana a ciki. Don haka abin da ake so a gaya mata cewa wannan gidan girma yau, darajar ki ta karu, martabar ki ta karu, hasken ki ya karu, girman ki ya karu, kin fita daban yau. Yau kin taka wani makaraga wanda an buɗe miki sabon littafin ki, ma'ana na rubuta miki daraja wurin Allah, kina cikin mata aure, kina cikin wanda ake nema albarka. Sai ta ji wani sanyi a ranta. Kuma abin da za a ce ta haƙura man, to ki sani duk wata ƴa mace ta shiga ɗakin miji akwai wata biyayya mai girma da ta Allah ɗora mata. Mijin nan naki dai biyayya ki, biyayyarsa ta zama miki akai duk abin da zai gazo da shi, mutuƙar ba a saba Allah ba to ki shi za ki so a buɗe a samu wanda suke masu ido dan a buɗe wajen wa'azi wanda za su ga yarinya from A to Z, ma'ana da abin da yake gaba ɗayansu na aure. Mijinki kin halatta a gare shi. Dan akwai yadda aka yi aka irin wannan burin burin, wallahi ɗauka mai hankali da shi ma ashe karatun da ake so ba ta san shi ba. Miji na zo mata da magana aure, ta ce da shi dama ashe kai da iska, duk abin da babana ya gama tarbiyya ka rusa min tarbiyya. Kun gani, ba ta cewar akwai wani labari da duk wani kuɗi na kashe a gefe cewa ko wani abu da yake cewa halatta kansa wanda ba zai samu wannan ba sai ya bi wancan ka'idodi ya zama shi ma samu halak a gare shi. To dai ika shawo kai dai a ƙarshe dai mu dai aka sa mu cikin maganan nan dai muka ajiye rigar girma muka yi mata faifai. Yau jima kaɗan dai sai kuma gashi yarinya ni da a ƙarshe dai sai ga su an zo a gaishe na ɗan goyo, na ce ashe dai tana son auren. To da irin waɗannan abubuwa wani abu ne ake yin su alfa a dinga yin ɗan abin da za a buɗe, abin da za a gaya mata kawai. Wato abin da ba za ki ba shine idan ya ce zai neme ki ta baya, to la da'ata lima makhluqin fi masil khaliq, ba bi ga abin halitta sai su, amma ce haramun ne namiji ne in mace ta baya, to shi za a fito a gama, amma gaba ɗayan ki komai kin zama tasa. To aka yi mata wannan sai a dan gaya mata abin shi sa a cikin ma a yi haƙuri da abin nauyi cikin kayan da muke haɗa amare, mukan ba su wani abu mai ɗan sauƙin amfani saboda a yi budurwa ce dole an sami ya budurwa a farko akan za ta ɗan samu ɗan mashaƙa, za mu ce ta yi amfani da ɗan ruwan gishiri ɗumi da safe ta dinga ɗan zama ciki da ɗan shauransu. Wata ma ɗan kanumfari kaɗan mace ta ɗan tafasa da su ta ɗan zauna a ciki, kuma sai wannan abin da muke ba ta shi a cikin kayan amarya mace ta ɗan yi amfani da shi saboda wani daren ba ta ji wannan ba, shi kenan za ta kama wannan ma kamar ba a yi wannan wahala ba ma ta wuce. A yi afuwan magana ɗan nauyi dai, amma kama ta dole dai mai bayanin a wannan guri. Da haka za ta ga wannan ta haƙurin da aka ce mata, to ashe wannan haƙurin dai ba ake maimaita mata ba shi ake so a maimaita mata ka ta shi hankalinta. Akwai daɗi ashe sai ta shiga ta ji kuma shiru da kin je sati ɗaya za ta ji bakin ta carka ma tafi ki ba da labari. Ma'ana ki ji hira ba wai labarin aure ba, haramun ne ki faɗa wa mijinki. Mafi sharrin mutane in ji Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alƙiyama, ya ce namijin da ya suturta da matarsa ko matarsa da miji suka tona wa junansu asiri. Da haka ya haramta ba ke ba labarin kawa ba zan zo in ji labari labarin me za zo wata labarin kicin kici ai ko ashe indomin ashe dafa taliya ta mutum kaza ta ake ci. Ki nuna mata in ta magana ce ha baban ci ai kuma wannan magana ai ina ai akwai ka ji abin da malamai suke faɗa ba labarin ki ba ta labari ta ƙwace miki miji ba wani labari ko ki samu ke kuma la'antar Allah da aka fa'a bayani. Na'am.
To, masu kallon mu kada ku sha'afa, shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo wanda muke tattauna da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah. Muna tattaunawa akan yanayin yadda bayan an kammala shagalin biki za a ɗauki amarya a kaita, inda ta yi nasiha da cewar ba wai a tattare amarya kowa ƙannan miji, ƙannan uwa, yayyan uwa, ƙannan uba, kowa ya haƙuri ya haƙuri ya haƙuri duk ku tsorata ta ku firgita ta ku sadata don gidan wani yaƙi za a je.
Gaskiya. Na gidan yaƙi za ka ta je kuma ta kula da kuma da yaƙi farko ta ci kullum a cikin yaƙi za ta zauna.
To ta ce to bari mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, an kai amarya, an yi mata nasiha, an faɗa mata dukkanin abubuwan da ya kamata wanda ya wajaba a kanta ta sauke daga ga mijinta. To shi kuma namijin fa?
To, masha Allah. Arjali qawwamun ala nisa. Mazaje, to muga zai riƙe wannan aya ko ba zai riƙe ba.
Kamata ya mu fara bayan daga mazan ya kamata a fara.
A wanda muka miƙo masa, an miƙo karɓa zai yi, ai daidai tsarin kamar Abubakar.
To, to shi kenan.
An miƙo shi karɓa ne.
Ya karɓa,
An ce yadil uliya khair miyar sufula, to fa wannan asufula din zama shi ne alkhair. Fi khasiran zama shi ne a cikin alkhairi. To kai mai karɓa ango.
Na'am.
An zo an kama maka amarya, masha Allah, to abin da ake so da kai a cikin karɓan nan. Lallai ne na farko dama an riga an zo an ka amarya, to daman ka tanaji shirin ka. Menene kan wajen karɓar? Dole a same ka na farko kana cike da ilimi.
Na'am.
Ilimin addini da ilimin wayewa na zamani.
Kamar yadda aka shirya neman auren tun a farko.
Yawwa, aka shirya shi. A same ka da wannan, kana da cikakken sanin cewa fa kai fa shugaba ne. Kai Allah i baiwa nauyin wannan. Ka haɗa abu dan da an ce aure baya yiwuwa sai da waliyi ko wakili, sai da nafaka, Shine ciyarwa da magani da komai da muhallin da zaka sa ta. Sannan bi quwwatir rijal.
Na'am.
Lafiyayye ne kai tar ko kama kama ne. Kar a zo an ka amarya kuma kwana ɗaya biyu ta ga shiru, an magana ce wallahi manta ne ban ga miki da ina ba kai lafiya ka zo da ka cika wancan haƙi na aure ba. Ka tabbata cewar ka haɗu, ba kuma ka je ka ɗauki wani sakarciya ba ku ta ƙwayar magani ba. Ina kullum ku samari, bai kamata ɗa namiji ƙarami ba wanda yake ƙarƙashin shekara 30 ya haɗiyi magani don ƙarin ƙarfin al'asu. Wannan kuskure, duk wanda ya baka shawara zai cutar da kai, ga ba kai komai ba. Kakka yadda kai wannan, ka sani ya ce aka baka, kuma yar mutum ce aka baka, ko ta dabba ce akwai sakamako. Ka sha abin da haƙuri, ka zo ka ɓarje yar mutane ka cutar ta, wannan kuskure ne babba. Wallahi al'azim, kaman a wannan wani zamanin da jahiliya, kwanan na aka amarya, ni kai na an kare yarinya nan gurin, an samu matsala, an wani kai sai ka ce ina irin wani aka washe wannan a rungumi zaki ko mai je hauka ije ciwo yarinya kaca kaca. Ka cutar da yar mutane gaskiya, wannan kuskure ne. Ka bar kanka gwada ni'imar da Allah ya maka, ka gode Ubangiji. Zaka ba kai ba wani ɗaukan wata ƙwaya da zaka haɗiya ta bature dan ka zalunci amsa ko wani abu zaka sha, ka zauna. Sai dai in kana da matsala ne tun to ka ga likitan ka kafin ma aure.
Na'am.
In kana da matsala ga likitan kafin aure. Wannan tabbas ina ga muku angwa, ku cikin ku tabbata ba ku da komai, ku ma mazan ku tabbata ba sanyi a jikin ku. Kada uwa ta gyara ya ta tsaftace ta ga tsaf ta kama kai kuma can da sanyin ka na gado ba kanta ka ɗauko shi hawa hawa, ka zo ka dankara ƴan mutane, kuma ka zo kwana kaɗan ka ɗauka ka tsora mata tsaron duniya, ba zai yiwu ba. An ka maka abu ka riƙo shi da kyau. Da haka abin da ake so a kanka dama kai ango, ka tattali sanin ilimin kusantar ya mace. Ta zo an yi ƙoƙari an salama ka ɗebo kuma abokan yuba wannan izo wanda duk yanzu ma alhamdulillah an ce duk an daina wannan. Da ne aka zo siyan baki dan lalacewa da kuma kowace gida dan ce da har abokan ka jawo amarya daga ƙarshen ƙarshe yana jawo da jaka ta dinga jawo ta ba ta fito da fili. To yanzu duk an soke wannan, babu shi. Malama kuke taraka angwaye, kun sai da kuke da ake musu, ina jin zama ake angwayen zama ake tunda ni yanzu ban sani wannan.
To ni ma dai ni ma dai haka na ji ana yi.
To ni amma a musulunci gaskiya ma tsarin babu wani a da aka su an yi a zamanin Annabi sallama, ana zuwa a zuwa ci walima ai komai, amma ba shiga ɗakin amarya ake ba.
Na'am.
Akwai amintaccen amininka da ka aminta, wanda ko ganin shi kai a cikin ɗakin matarka gaban ka ba zai faɗi ba. Ka san amintacce ne, ba ha'ini ba ne, ba zai ha'inta bayan ka ba. Irin su kun zo sun to wa'annan su ne aminina, babu laifi a kai. Waɗannan su ne aminina. Kafin aya ta sauka a hana, akwai ida gida Annabi alaihi salatu wasalam har abinci an ci da matan ma'aikin salama da su da abu da sahabbansa, wanda akwai sanda aka yi wani cin abinci da aka ce ana cin abinci sai hannun Sayyidina Umar ɗan taɓa hannun sayyidina Aisha, har ta dan bashi sai gani kamar Annabi bai kishin shigo su gidan ba ana a ciki. To a lokacin nan kuma sai aka sauko da ayar ma daina yi wa Annabi wannan cakuɗe ne a ciki. Amma musulunci ya haɗa ana iya cin abinci, ka iya cin abinci da matarka, da matar abokinka, da abokinka, da kai a gun da aka ci abincin, musulunci bai hana ku ci daban-daban. Wannan musulunci ana siddiq aka ce dama ko iyaye ko dan uwa ko wannan. Kun ga mu a nan ƙasar mu gaba ana ci aka zo da matarka da abokinka da abokinka da ce wani ya zama, wani ya zama kafiri, ya zama bature, sai da an tsana. Wanda yanzu wata mata da ƴaƴanka ba ko da ƴaƴan abu ko abokan ƴaƴanka su ci, amma sai muga mu daban, saboda bai ba al'adan bace muke gani. To tunda al'adan bace, al'adan wannan kunya, sanin illar abinci an sa ko da tsatsa ce a zuciya, to sai a duba abin da idace. Amma dan an saka a danin kowa zuba ya ci da su aka, babu laifi a ciki. Ka san wanda ka shigo da shi gidanka, idan ka san mutumin nan fasiki ya kwata ce ne, ba ka shigo da shi gidanka ba. Kuma dama an ce shi ai aboki ba a yi, dama an ce ba a zama da mutumin banza ko wani abu shi illa ba inda darura ko zaman a kasuwa ko zaman makaranta. Da haka ka san wa ka shigo da shi gidanka. Idan ka gama aka shigo ko ka zo ka sa shigo aka shigo da amintattunka sun rako ka, amintattunka dan rako ka akai.
Na'am.
To an zo salamu alaikum, za ga yanzu abin sha'awa wallahi matasa addu'a ake. Ko ba kuke ban kuje?
A to.
Ko a to ko ba a addu'a ne ban sani ba.
A'a to ai ba lallai ƙila ina zuwa ba.
To ni dai wasu a'a ba amma Abubakar baka taba aboki ba, ko da dan ƙarami ne kai baka sa auren ba, ina jin shi yasa. Amma da ba aboki ka fara auren za kai ka ba. To inda suke shiga dai abokan abin da ake dai, waɗanda suke ma abota hankali, za a ga sun ɗauki abokan, za a zauna to addu'a, to shi ke da addu'a, to ke awanci a yi haƙuri ga amina muna kai wa na kai haƙuri, sai sun zaka maimaita nasiha. Dama suka ɗauki mafi sanin cikin su, shi zai musu wannan nasiha ya sake tunasar da su a nan.
Na'am.
To an watse, Ango ya ta an ta watsi an je, to shikenan, a nan ne fa ango mun san zai shigo da ɗan abin da Allah ya hore masa ita da ba ka shigo haka nan zikin fakin ba.
Na'am.
A akwai wasu abubuwa da ka je ka ɗan mata da ka san wa kada ci wata jela kifi dan kusanci da amarya ne ba shi kayansa.
Sai dai an ɗan shigo da
Shigo ake da yar kaza ko wani abu haka, dan abin da aka dan haɗo, dan inib ko dan tufa ko dan wani abin da ka dan dai wani Allah dai gwargwadon arzikinka.
Na'am.
In ma rake ne ya kullo mata, in ma kifin ka kullo mata dai, arzikinka shine zo.
Eh. Eh.
Amma dai a san dan abin da aka tun a baya, ta san cewa ta shigo alama akwai wani jin daɗi, ta ji daɗi, ma'ana ta ɗan yi farin ciki. Za ka zo dan wani abu lokacin su da gaba ɗaya da kai da ita duk kun sha yunwa a ranar, an ta kai kawo ba da ci abinci. Hikimar wannan abin da ake ba kenan, a ci a samu kuwa, a samu ƙwarin jiki.
Na'am.
To za a ajiye abin da ka zo, tana ɗan jin kunya, kana ga ka ɗan fara ya ga ka ɗan sa mata a bakin sa. Ke ma ki ba ki ɗan ki ɗan kiya ki ɗan yi haka, sai ki ɗan bashi shi ma ci, sai kin ja farin ciki, ba wani jin kunya, ki bashi, mu muka ce ki bashi.
Shikenan.
Babu komai a ciki. Eh, mu iyaye mun ce ki bashi, mun halatta masa.
Eh.
To a nan aka ɗan ci aka ta zaji alwala.
Eh. Na'am.
To daga aka kula nan za a zauna ya sallah raka'a biyu.
Mm.
To za a zauna a yi addu'o'i.
Na'am.
Da aka yi addu'o'i za a zauna hira, ba ci a yi ba da nan wuf ka kashe fitila, a'a, a hira a fahimci juna. Kuma a lokacin za ka iya bayyana mata ma wasu abubuwan da kake dan ganin wanda kake dan ganin wanda ba gaya mata a baya ba. To a ka dan buɗa mata irin yadda dan wasu ɗabi'u naka suke. A'a, ina dan ko ki haƙuri, ban taɓa gaya miki ba, wani abu ya ɗan yi saurin ɓata rai, musamman in ce a ɗaukan kaza ba ɗauko an zo mishi
Irin wannan.
kiyaye, akwai kaza da kaza. To dai ina jin dai kusan ma mun zo ƙarshen maganar mu ko?
Eh. Eh, lallai kuwa.
To in ya so gaba dai ma ɗora kan wannan.
Wancan abin da za mu shiga sai dai a shiri na gaba.
Yawwa, to wannan dai shi ne iya dai abin da kawo, dan Allah dan ana nan zuwa dan shi kaya zan nan, kar kuma nan ma fa a shigo can an ƙara zama a soro ba kyautar komai, kuma yar kazan ma ta gagara. A'a, ba mu yadda ba.
To muna godiya malama, ba mu sani ba ko akwai tsaraba.
To alhamdulillah.
Duk da dai kin yi bayani dai a ciki, amma dai kamar yadda aka saba.
Eh, to a taƙaice dai akwai dai abubuwa da muka sani dangane da su. Yawa kaman wasu akwai shi kansu ango an kusa, akwai wasu ɗan abin da ake akwai in ya jin wani jikinsa, akwai wasu irin tsumatsuwan da ake mata, su ma mazan suna sha.
Eh.
Zaka ji an ce akwai wani tsumi da muke a ce ne ni'matin nisa'i, an faɗa ni'matin nisa'i, amma ba mata kaɗai ba, har mazan.
Mm.
To don kamar wannan mutum ya sha shi da wasu saiwoyi ne aka haɗa da su kanumfari, su abubuwan da ake ce musu wato irin su irkisi su wane haka dai haɗe-haɗe da ake haɗa su. To idan namiji yana shan su suna ɗan buɗe mashi haka kafofinsa, to kaman sauran sati 2 da ɗan shasha wa'annan ya samu wankewa da makamantansu.
Na'am.
To duk su da matar da mijin za su iya sha, ba na abu ne zuwa cikin gidansu, irin waɗannan dai haɗe-haɗen za a samu.
Mm.
Duk dai irin wanda da shafi na amarya da ango abu da mutan da musu insha Allahu rabbi.
To akwai dai a nan.
Yawwa, insha Allah.
Kuma ana yi. To malama muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Madalla madalla.
A wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallo zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama Fatima Nabulsi Bako kenan MFR, wato malama ta sallah. Muka tattauna da ita a cikin shirin Sirrin Ma'aurata a wannan mako, kuma mako mai zuwa ma idan kuka tara a cikin wannan shiri kuma a wannan kafa irin wannan lokacin insha Allahu za ku same mu a cikin wannan shiri da sabon maudu'i ɗorawa dai daga inda aka tsaya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A madadin Ahmad Ibrahim da ya sada mu da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma da wani makon idan Allah ya kai mu.